Yawa tamattu'i za mu yi ai. Tamattu'i shine ka fara yin umara, ka sauke ranar 8 ga wata ko mai harama da aikin hajji. Wannan su ne abubuwa guda biyu: ka yi umara, ka yi hajji. In Allah ya karɓa hajjin ka, ya karɓa umaranka, zai dawo da kai kamar yau aka haife ka. Man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawma waladatu ummuhu. Zaka dawo kamar ranar da aka haife ka. Sannan kuma ya ce alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Wanda ya haji kubutacce, bai yi shirme da shiririta da jahilci, komai ya rikice maka ka tambaya, komai ya rikice maka tambaya. Kakka je ka kashe kuɗi mai yawa irin wannan kuma ka zo baka yi abin da ilimi ba. Duk abin da ya rikice maka ka tambaya, nan babu nauyi. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Duk abin da ya shige maka duhu, kaga wani ya dan fika haske, tambaye shi nan ya ake yi. Wani ya zo so ɗaya, so biyu, so uku, sai kaga shi ma zama malami, saboda yayi na farko an gyaggyara masa, yayi na biyu an gyaggyara masa, na uku sai kaga ya iya. Amma wanda ya zo farkon zuwanka kenan, kaga ma jibi hawa lifta ma ka hau ka sauko ka rikice ka rasa ina zaka danna, ina zaka shiga, saboda baka taɓa zuwa ba. To zaka ga wata shekarar in wani ya zo, kai zaka zama malamin sa a nan, ce kai da Allah nan ake dannawa, kai da Allah ga yadda ake, kai ma ka zama malami. To ita malanta aikin haji, wanda ya zo yi ta so ɗaya, yi so biyu, so yi so uku, ya saba, to sai kaga ya goge, saboda yana ta gani ana yi, ana ta tambaya, yana ta gogewa. To saboda haka muna fata a nutsu, a tara hankali, banda hayaniya, banda fada, banda rikici, komai a dinga yin sa cikin nutsuwa, saboda mun zo ibada. A dinga yafewa juna, a dinga kau da kai. Wani zai dan buge ka, wani zai dan shiga ban daki, wani zai zo mukulli bai dawo da wuri ba, wani zai zo a daki za kuna son ku kashe fitila, shi kuma ya kunna, wani a kunna AC ya kashe, wani a kashe, wani ya shiga ban daki ku ta jira bai fito ba. Gani wani a zo shiga wannan ya dan ture ka, za ka ta jin abubuwa ana ma a wajen layin ban ɗaki, wani ya zo ya matsu ya shige gaban ka kawai. Dirin waɗannan abubuwan za ka yi ta gani, sai ka yi haƙuri, ka sa juriya. A nan ake samun aljannar. Wani za ka ɗauko abinci biyu, wani bai samu ba, ka ba shi ɗaya. Wani ɗaya ya rage, kun zo ku biya maku, sai ka ce to zo mu ci, kai baka samu ba, to zo mu ci nawa. So ake nan ka nuna wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ba guri ne na rigima ko faɗa. Duk abin da aka yi maka ka yafe, ka kau da kai, saboda kai ma ka zo neman yafiya ne, ka zo neman afuwa ne, ka zo neman gafara. Za mu buɗe ƙofar tambayoyi saboda an dare yayi. Gobe insha Allah sai mu shirya da wuri. A kuma akwai mai tambaya sai.
A karmakallahu, kaman arwallan da kace idan mutum ya arwalla daga gida ya fita, sai kasance mutum ya arwalla, amma bayan ya je can kayan ya shiga masallaci sai arwallan ta
Ai kayi din dai, ai da su ake kai daga nan ta ware wannan, ita kuma ya rage nata. In ta rage sai kai wata. Ka dai bi umarnin, tunda ba ci aka yi dole sai ka yi wannan alwala, sai ka yi sallah da ita ba. Abinda ake so ka dai ɗauro alwala ka tafi da ita, sai kuma larura ta sa ta ware, to kaga ka bi umarni, ita kuma warewa ba aikin ka ba ne. Saboda haka sai kai wata ka ci gaba. Eh.
Malam, kamar wurin ziyarar Manzo
Sallallahu alaihi wasallama.
Wajen wurin daidai da shi, assalamu alaikum ya nabi sallallahu alaihi wasallam, ya wadatar ko akwai wani ƙari?
Ya wadatar ma an ka tsaya nan. Ragowan aka ce sai kayi, zaka iya cewa ashhadu annaka laqad addaital amanata wa nasahatal umma. Wannan duk ƙarin bayani ne akan gaisuwar, cewa na shaida nauyin da Allah ya ɗora maka na manzanci ka isar, ka shiryar da al'umma, ka karantar da al'umma. Allah ya saka maka bisa duk wanda suka karɓi musulunci har ƙarshen duniya. A ga wannan duk ƙarin bayani ne. Assalatu wassalamu alaika ya nabiyallah ko ya Rasulallah, in kai haka ai ka gama. Ya ce duk wanda ya min salati ya min sallama, Allah zai maido min da raina, shi ma an amsa masa. So yanzu duk yawan nan namu, duk yawan nan namu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa wa kowa sallama da ya masa.
Kawar malam, kamar masu ba da sako daga gida sai ka isa musu da gaisuwa ga annabi, ya halatta mutum ya
To ina kake da lokaci? Na ga wani da takarda yana rubutu, hajiya wance, Alhaji wane, malam wane, ina wane. Shi ai dan a hutar manzo Allah ya ce aina ma kuntum fasallu alayya fa inna salatukum tablughuni. Musulmi duk inda kuke a duniya ku yi min sallama, ku yi min salati, Allah yana iso da abin gare ni. Akwai mala'iku da Allah ya ajiye masu kwaso salati da sallama suna kawowa. A yi sa to a tahiyato ya muke cewa assalamu assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka gani? Amma in ka zo yanzu wani ana ta ture ne sai a kama hayaniya. Su ba sa son a tsaya, sun fi son da kayi ka tafi. Yasa ka takaita ka tafi, da ka tsaya wani ma ya tsaya, wani ma ya tsaya, to fa sai a fara kokawa. Kuma Allah ya ce la tarfa'u aswatakum Fawqa sautin nabi, kar ku daga muryarku a inda manzon Allah yake, kar aikin ku ya ruguje. Shi sai sa zaka ga sun shiga a nutse, hankalinsu a kwance, saboda gurin manzo Allah ba a son hayaniya, ba a son kokawa. So ake a nutsu, girmama su ake, ka ji girman manzon Allah a ranka, kuma ka ji cewa yanzu kamar fa ga ka ga manzon Allah ne. Yanzu da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan da rai muka zo, ya kamata mu tare shi? Da ladabi da biyayya. An ce sahabbai idan manzo Allah yana magana kamar tsuntsu ne a kansu, ka anna ala ru'usihim at-tayr, kamar akwai tsuntsu a kansu, saboda nutsuwa da tara hankali. To ɓangaren mata nan ɓarin ga tambaya nan. Na'am, alaikum salam.
Malam, an ce mata masu larura ta al'ada kuma za su iya shiga cikin masallacin Rauda kawai su yi ziyara su fito ba tare da su.
To in ta kama, tunda kun ga tafiya za a yi, shi asali dai masu larurar al'ada bai kamata su shiga masallaci ba, amma idan an riga an rubuta sunanku za ku shiga ku yi ziyara ku wuce. Kuma kun ga sai ku je ku yi ziyara ku wuce. Wasu malamai sun ce babu laifi, amma dai kawai a yi ziyara a wuce, ka a zauna a masallacin tunda ana da larura. Ya kuma yawa dattijo. Na'am.
An samu a gama umra da hajji, a ce na hajji wata sana.
Eh.
Ana gama su ko hajji da aka niyya?
A'a, yanzu umara kawai za mu niyya. Sai wanda zai yi ifra'a, zai yi kirani, shi zai hada. To kaga mu ba kirani zai yi, wanda zai kadaita sai kawai ka ce labbaika umratan, tunda kaga umara kadai za mu je mi. In ifradi zaka ka ce labbaika hajjan, sai kai haji. Amma in ka ce labbaika hajjan ma'a umratin, to ya zama kirani. Ka kai ko baka zo da hadayarka ba. Yawwa, yawwa, eh.
Akwai saura.
Na'am.
Abinda a saura. Bayina na Allah sun ka roƙi addu'a, sun ce sun ba da sadaka su a roƙa musu addu'a. Ka samu in ka zo ka ce bayi naka sun roƙi addu'a, sun ba da sadaka, sun ce a roƙa musu addu'a, maza da mata, Allah ka biya musu bukatun su ya.
Wannan sadaka tsakaninka ne da su. Kai ba sai ka ga Allah sun ba da sadaka. A'a, kana ji, sadaka wannan kai suka ba. Shi kuma Allah gaya masa za ka yi, Allah wance tana da damuwa, wane yana da damuwa, wane yana da buƙata, Allah duka biya musu. Eh, ba sai ka ce Allah sun, wato wanda bai ba da sadaka ba zai shiga ciki. Alaikum salam.
Wato tambayar shi yana fahimtar kamar mutanen da suka dora mai addu'a suna da yawa, zai iya lissafa su ba. Ya samu.
Ok, ya haɗe su? Eh, yanzu yawa.
Mata da maza na sun roƙi addu'a.
Yawa, sai ka ce Allah duk wanda, kana ji, dama addu'a ai haɗe ta za ka yi. Kana ji baba? Addu'a haka za ka ce ya Allah, akwai musulmi, duk musulmin duniyan nan ina so Allah ka yafe musu, kai musu gafara, da iyayena da 'ya'yana da matana da ƙasanmu da shugabanninmu. Allah, akwai wasu mutane kuma da suka ce roƙa musu addu'a, Allah ka san su, mazansu da mata, Allah waɗannan su ma duka biya musu. Kaga ba sai shi Allah ba sai ka kama masa sunaye ba, ya san mutum nawa ne suka roƙi addu'a. Kuma dama yana cin guraren da ake bada saƙon addu'a aikin haji, domin akwai wasu gurare da za mu yi bayani gobe guda 9 inda ake amsan addu'a a cikin aikin haji. Guraren in dai ka je to ka kai wasa da gurin, gurin ne na amsa addu'a. In mutum ya addu'a gurin, Allah yana amsa. Gurare guda 9 ne a cikin Makka lokacin da ake haji da umara. Akwai guraren suna nan inda manzon Allah, sahabbai suke bin manzon Allah a baya, inda suka ga annabi ya tsaya yayi haka ya daɗe, sai su ce to su rubuta ɗaya. Inda suka ga manzon Allah ya daɗe yana addu'a, su rubuta biyu. Inda suka ga manzon Allah, saboda shi ake koyi da shi, shi yafi kowa sanin Allah da guraren da Allah yake amsa addu'a. To sai suka tattaro waɗannan gurare, sai malamai suka yi rubutu suka ce amakin istijabatu da guraren da ake amsa addu'a a cikin aikin wato haji. To za mu yi bayanin su insha Allah.
Malam, tambaya ta shi ne, kamar idan an kace lokacin aikin hajji, to yanzu ga wata ya kama, misali irin wanki da sauransu da aski da dai sauran abubuwan da an kace ba a yi lokacin aikin hajji, to shine yanzu.
Ai bai shafe mu masu haji. Wanda za su yi layya suke gida su ne masu wannan dokokin. Mu yanzu da mun shiga ma Maka, ai za ga da mun je miƙati ma za mu yanke farcen mu, mu gyara jikin mu, mu aske hammata da gaba da sauransu duk a gyara.
Sannan kuma an yi umara ya aski, in an zo hajji ma ya aski. So wannan baya kanka. Kai a nan askin ma ibada ne, shi ko can nasa na jin daɗi ne. Yasa aka ce ya bashi, don in ya zo layya, bayan ya yi layya ya aski, to wannan sumar tasa gaba ɗaya da farcensa har shi za a lissafa wajen yi masa gafara. To kaga in ka aske, ka rage wa kanka yawan gafara.
Amma yanzu mun yi umra za mu yi aski gabaki ɗaya kenan.
Za mu yi mana, karamakallah. Sai dai kuda umara tamu kusa da haji ne, to duk sai mu yi saisaye a umara, sai mu yi saisaye saboda mu dan samu raguwar sumar da za mu yi, tunda kwanakin tsakanin hajjin da umarar ba su da nisa. Kaga in kai saisaye, ka dan bar wata suma da kuma in ka zo haji sai kai kwalkwabo. Kuma dama Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, Allah ka ji kan wanda suka yi kwalkwabo. Kwalkwabo kuke cewa ko? Yawa. Suka ce da masu saisaye, ya ce Allah ya ji kan masu kwalkwabo. Aka ce da masu saisaye, ya ce Allah ya ji kan masu kwalkwabo. Sai ana huɗu ya ce da masu saisaye, ko ana uku. Da haka sai aka ga yin kwalkwabo din, muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafuna. Dama Qur'ani ya kawo duka biyun, ya kawo kwalkwabo din, ya kawo saisayen. To shi amma sai Allah fara gabatar da kwalkwabo din, muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. To sai aka ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi son ai kwalkwabo din, ko na reza ko na kilifa, duk wanda kai shi kenan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sheikh, ai mana bayani kan hadaya.
Hadaya, to hadaya dama akwai bayaninta. Mu da za mu tamattu'i, mai umara daban, mai haji daban, to kowa zai yanka rago. Wannan rago wanda ake haɗa kuɗi a yanka, ina jin ai wasu biya ma ta hannun hukumomi mafi yawa alhazai ko?
Hanya.
An biya, amma in an zo an jima za a karɓa.
Eh, to su hukuma alhazan ne ko?
Eh, su za su karɓa.
Yau to su hukuma alhazai wasu kan biya ta Jaiz Bank, wasu biya ta hanyar hukuma alhazai, wasu kuma su je da kansu su gani ma an yanka musu, tabbatar an je. Kuma ko an bayar a tura wakili. Idan alhazai misali 100 suka ba da wakilci, to a su tura wakili ya je a gabansa a siya, a yanka, ya shaida. Wannan yana da muhimmanci a tabbata a shaida cewa an yi yankan na ko mutane sun gani.
Kamar game da askin da ka yi bayani, ko sukan cikin alhazan sukan haɗu su yi aski kuma sai su karɓi kuɗi, mala ya halatta?
Ah, to kai kyauta za a yi ma aski? Ai wani Akwai wani mai aski da ya zo daga Najeriya, ai kuɗin da ya samu da yawa.
Ai wani mai askin ne ya zo.
Allah ya guda ma gwanin aski ne, ya taho da zabirarsa. Saboda haka da aka gama ya zo ya taɓa mutane aski. Ai su ma wanda muke ba kuɗi muke biyan su ba.
Malam, shi ma alhaji ne yana cikin masu aiki?
Shi ma alhaji ne, kuma ai ka san ya halatta kai sana'a cikin aikin haji. Yanzu da ba dan a ce ƙasa ba ta yarda a shigo da wasu abubuwan ba, ai da duk wani sai mu taho da doya da dankali da waye, duk ana siya, da gurasa, duk mu taho musu da su, da kilishi da mai da waye. To amma ba sa barin wannan. Da mu ma za mu dinga yadda muke siyan kaya daga nan mu kai can, ya kamata a ce su ma su gaya mana kayan da suka yarda da su, mu dinga siyowa muna kawowa. Sai kaga a tafiya ka samu riba, wataƙila ma ribar ta ishe ka ma wasu hidimomin ka na aikin haji. Da ma mu shugabanninmu ba su yi mana wannan tsarin ba. Da an mana tsari, maimakon yanzu kowa kilo 50 fa muke, kilo 40 muke bari ya tafi a banza a wajen taho wannan. Kamata ya ka'ida a ba mu kilo 40 na tahowa, ƙaramar jaka 10, babbar jaka 30, in za mu koma ma haka. To amma mu da yake ba a tsaya an tantance ba, sai ake barin maimakon su zauna da hukumar nan, me ya kamata alhazanmu su taho da shi wanda kuka ba da dama bai saba dokar ƙasar ku ba? Manja ne, man gyaɗa ne, abin nan zuma ce, doya ce, dan nan doya tsada take, doya tsada take a nan da rogo da goro. To kaga in sun ce bai saba doka ba, to sai a gaya mana daga can ya ake packaging ɗinsa yadda za a yi shi ba zai lalace ba. Sai a yi packaging, alhaji ka siya ka taho, wataƙila in ka sai na riyal, ka sai na riyal 1000 a can, ka zo ka sayar da shi 5,000 ma a nan. Wata ran sai ka gama aikin hajjin naka ma duk ya zama riba. Lalace li yashhadu manafi'a lahum, don su samu amfani. Amfani nan akwai na ibada, akwai kuma na kasuwanci. To amma mu kawai dai mu zo mu kashe kuɗin mu sai kayan su mu tafi da shi, su ko ba sa bari mu shigo da namu kayan su kuma su siya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yau za ka tambaya kamar aikin umarin da za mu yi kwanakin nan, kamar wanda ya aski alkobo ko tatiyewa kuma an ce za a yi aski.
Baka ji bayanin da aka yi ba cewa ka yi Ka yi saisaye yanzu a umara, sai kuma ka yi kwalkwaban kan.
Babu gashi.
Eh, to ai malamai sun ce in ka je dai ka dai dan baya a dan dai a dan eh, to ai ibada ce, ka samu ladan dai. Kai ya aka to kai kwalkwabo, kai aka kai kwalkwabo, ka san zaka tawo maka manta kai. Kaga amfanin faɗakarwa kenan. In ka kula yanzu ka kan mu duk da su ma kai kaɗai ne kai mai kwalkwabo ana, amma ba komai, ai za ta ɗan fito kafin ranar da za mu tafi. In aka je haka dai za a ɗan dai shashafa maka dai a ɗan goggoga askar.
In ka je su dai sun shi
Sun san yadda za su yi maka. Eh, to lokaci ya kun san ba a san a daɗe.
Eh, haka ne.
To mu yi addu'a.
To malam, Karfe nawa?
gobe a ci gaba. 10.
10 da.
Wannan ayi saboda sun raba mana hankali. Wai sun ce wai can ma wai wajen da ake wai biya ake yi, wai iya ɗakuna aka biya mana. Da muka ce musu ba mun kame hotel ɗin gaba ɗaya ba, ƙasan mu ta biya, kuma sai a ce ba za mu yi wa'azi ba. Sai suka ce wai ai hotel ɗin aka biya mana banda gurin. To tunda an biya mana hotel nan kuma hotel ne ba yi mi anan ba. Can kuma sun ce gurin su ne sai an biya ko ba a biya ba. To amma na kira hukuma alhazai na gaya musu su yi musu magana su ba mu gurin. In Allah ya sa an yi nasara sun ba mu, to can ya fi girma da kujeru, sai mu koma can gobe sai a yi. To mu yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, mu yi tawassuli bi asma'ikal husna wa sifatikal uliya. Allah ka sa hajji mu da umar ta zama karɓaɓɓiya. Yadda muka zo lafiya, Allah ka sa mu koma lafiya. Allah ka ba mu nasara, ka sa mu haji lafiya. Allah ka sa ta zama karɓaɓɓiya. Duk ladan da aka kunsa a ciki Allah ya ba mu. Allah ya sa mu je mu tare da iyalanmu lafiya. Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kawo mana da fitintunu na zahiri da na baɗini. Allah ya kawo mana da fitintunu na zahiri da na baɗini. Allah ka yi wa ƙasar mu albarka, ka dawo mana da zaman lafiya, ka dawo mana da tsaro, ka dawo mana tattalin arziki. Shugabanninmu Allah ka sa musu tausayi, ka sa musu adalci, ka sa musu rahama, ka kewaye su da mutanen kirki da mutanen ƙwarai. Allah ka sa jihohinmu da ake ta tashin hankali, Sokoto, Zamfara, Katsina, Naija da sauran gurare duk da ake samun tashin hankali, Allah ya kawo sauƙi. Inda kuma babu, Allah ya tsare. Allah ya shiryar da mu tafarkinsa madaidaici. Allah ya mana albarka. Masu noma da masu kiwo da masu aiki da kowa sana'a da yake yi, Allah ya sa masa albarka a ciki. Masu iyali, Allah ya wa iyalin albarka. Marasa iyali, Allah ya ba su masu albarka. Masu iyaya, Allah ya musu albarka. Wanda ba su da iyali, Allah ya ba su masu albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Wani ya baka sadaka.
Ah, hadda sadaka. To.